الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الهادي الأمين والمبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، فإني أسوق لكم حديثا واحدا من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم الصحيحة، تأكيدا لما سبق بيانه وتوضيحا لما مضى، من حديث ابن مسعود رضي الله عنه الوارد في المسند للإمام أحمد والمستدرك للإمام الحاكم النيسابوري والمعجم الكبير للإمام الطبراني وغيرهم بسند صحيح. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أوثق عرى الإيمان الموالاة في الله، والمعاداة في الله، والحب في الله، والبغض في الله عز وجل. أيها الإخوة الأعزاء، إنما سبق توضيحه من البراءة من الكفار لا ينفي الإحسان إليهم حرصا على إيمانهم استمالة لقلوبهم، كما أنه لا يمنع من الإنصاف في حقهم وإعطائهم ما لهم علينا من الحقوق. قال تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. ولقد أحسن النبي صلى الله عليه وسلم إلى قوم من الكفار هم في شدة الأداوة له، كما أنه صلى الله عليه وسلم عفى عن بعضهم ممن أساءوا إليه إساءة ما بعدها إساءة، فكان ذلك سببا في إيمانهم. فهذا شيء وما سبق بيانه شيء آخر. وعليه فلا نتودد إلى الكفار بالمحبة القلبية ولا نتزلف إليهم ونفضلهم على إخواننا المسلمين بحجة الإحسان ومناصفتهم في حقوقهم، كما أننا لا نظلمهم ولا نأكل أموالهم بالباطل ولا نعتدي عليهم بحجة البراءة منهم ومعاداتهم. يا أيها المسلمين، ƙaunar mummunai a duk inda suke, maza ko mata, tare da bambancin yare da launin fatar su, ƙin kafirai a duk inda suke, mazansu da matansu, tare da bambancin garuruwansu, yarukansu ko launin fatarsu, yin haka al'amari ne wajibi akan kowane musulmi. Imani baya cika, musulunci baya kankama a cikin zuciyar mummuni ya samu jijiya da saiwa har bishiyarsa ta tsira a ga tasirinta cikin maganganun mutum da ayyukansa, har sai lokacin da ya so ya zanto abin ƙaunarsa shine Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma mummunai duk inda suke, maza ko mata, waɗanda suka yi masa ihsani ko waɗanda suka munana masa, waɗanda suka yi masa ba daidai ba ko suka yi masa ba daidai ba, har kuma sai ya ƙi kafirai a duk inda suke, mazansu da matansu, sawa'un sun yi masa ihsani ko sun yi masa ba ko ba su yi masa ba, ƙasa ɗaya ta haɗa su, unguwa ɗaya, gari ɗaya, local government ɗaya, kai ko da gida ɗaya ne ya haɗa su, dole ya ƙi su ba don komai ba sai don suna ƙin Allah, suna ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Ya waɗanda suka yi imani, kar ku riƙe abokanan adawata, abokanan adawar ku a matsayin masoya, waɗanda za ku rinka jibintar lamarinsu kuma ku sa rai su ma su jibanci naku lamarin, waɗanda za ku taimake su tare da sa ran su ma su taimake ku, kar ku riƙe su a matsayin masoya ta kowace irin hayya. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Sai Allah ya fara danganta kiyayyar kafirai gare shi kafin ya danganta ta zuwa gare mu mummune. Idan kana da hankali, kana da wayo, kana da basira da tunani da hangen nesa, wanda ya ƙi a mahalicinka, wanda ya ƙi abin bautarka, wanda ya sanya wa wanda kake bautata ma kishiya, ko da ya ƙaunace ka, kai ba za ka so shi ba. Ballantana kuma a ƙa'ida baya son ka, tunda aƙidar ku ta rabu, addinin ku ya rabu, ko da a baki ya maka roman baka ya ce yana ƙaunar ka, ƙarya yake, shi maƙiyinka ne.
Allah ya yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Suna nuna muku sun yarda da ku ta hanyar harsunan su da roman baka, amma a zuci suna kin ku, suna gaba da ku. Haka ɗabi'ar kafirai suke a farkon musulunci da tsakiyarsa da ƙarshen sa, a farkon tarihin bil'adama a ban ƙasa da tsakiyar tarihi da ƙarshen tarihi. Lokaci baya canjawa, siyasar ƙasa ko yanayinta baya canza kafiri daga kan aƙidarsa ta ƙin ka kai mummuni. Allah ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a, kar ku riki makiyana makiyanku a matsayin masoya, tulquna ilaihim bil mawadda, har ma ku rinka bayeniyar ƙauna tsakaninku da su, kuna nuna musu soyayya da harsunanku da maganganunku da ayyukanku a kafar watsa labarai, a waje, a sarari, a fai, a ɓoye. Tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq, alhalin sun kafircewa abin da ya zo muku na gaskiya. Qur'anin da manzon Allah ya zo muku da shi, tsarkakan hadisai da suka fito daga bakin da baya ƙarya, bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yarda da su ba. Ka ɗauki manzon Allah a matsayin abin ƙauna a wurinka, gwarzanka, gwaninka da ba gwanin da ya fi shi, su kuma sun ɗauke shi a matsayin abokin adawa raqamul awwal, number one abokin adawar su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan me zaka riƙe su a matsayin masoya? Dan me zaka riƙe su a matsayin mataimaka? Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Kokari suka yi suka kori manzon Allah daga garinsa, ƙoƙari suke koma su kore ku daga gidajenku, biranenku, ba dan komai ba, an tu'minu billahi rabbikum, kawai dan kun yi imani da Allah Ubangijinku. Ba wai ku dan yan arewa ba ne, ba wai ku dan Hausawa ba ne, ba wai ku dan Fulani ba ne. Kafiri yana kinka ba dan yarenka ba, ba dan launin fatarka ba, ba dan matsugunin da kake ba geographically, a'a, yana kinka ne saboda imaninka da Allah, yardarka da manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar ku so su, kar ku taimaka musu, in dai da gaske ne kun yi imani da Allah, in dai da gaske ne kun fito domin jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah, har ya zuwa ƙarshen aya. A ƙarshe Allah ya ja hankali da cewa in suka samu dama a kanku ba za su tausaya muku ba, za su ɗanɗana muku azaba, za su cutar da ku da hannuwansu da harsunansu, su cuce ku da hannu wajen karkashe ku, wajen yi muku illa, su cuce ku da harsuna wajen sukan ku, zargin ku, zagin addinin ku, zagin nizamin ku, tsarin ku, alqur'anin ku, hadisin ku. In yafqahukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu. Allah ce wa waddu law takfurun, gurin su ina ba ku kafirce, ku yi hasara a duniya, ku yi hasara a lahira. Wannan ita ce ɗabi'ar kafirai a duk inda suke, sawa'un kirista ne, sawa'un yahudu ne, sawa'un nasara ne, sawa'un koma wani irin addini suke, mushrikai ne, majusai ne, yan addinin buda ne, yan addinin sikh ne, maguzawa ne, a duk inda kafirai suke wannan ita ce ɗabi'ar su, irin yadda Allah ya ba da hoton su a cikin wannan aya. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Ali bin Abi Talib, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura mu ni da Zubair ibn al-Awwam da Al-Miqdad ibn al-Aswad, mu uku, ya ce da mu ku tafi daga Madina kenan, kar ku tsaya ko ina sai kun je dausayin Kha, wani wuri ne sananne inda ciyayi ke fitowa. In kun isa wurin za ku tarar da wata mace da wani littafi a wurinta, ku kwato littafin ku kawo mun, da wata wasiƙa a wurinta a ɓoye, ku kwato ku kawo mun. Ali bin Abi Talib ya ce muka tafi, dawakanmu suna hanzari da mu, ba mu tsaya ko ina ba sai wannan wuri da manzon Allah ya siffanta mana. Ga adadi na kilomita masu yawa tsakanin wurin da Madina, amma annabtar annabi ta bayyana cikin wannan hadisi. Ali bin Abi Talib ya ce muna zuwa sai ga wannan matar, sai muka ce da ita ba mu wasiƙar da ke wurin ki, tace babu wata wasiƙa a wurina. Ali bin Abi Talib ya ce ko ki bayar da arziki ko mu miki tsirara mu taji kin fitar da wasiƙar. Da ta ga aikin aiki ne, sai ta fito da wasiƙar daga cikin gashin kanta, ta lulluɓe ta da gashin kanta kuma ta sa madauri ta daure. Ali bin Abi Talib ya karɓa saboda ladabi da girmama manzon Allah, bai duba bai gama a cikin wasiƙar, sai aka yi karɓo wasiƙa kawai ya dawo. Ya garzayo a Madina shi da Zubair bin al-Awwam da Al-Miqdad bin al-Aswad, ba su za su ko ina sai gaban manzon Allah suka ba shi wasiƙa. Ali bin Abi Talib sai ana kawowa gaban manzon Allah, ana budewa sai ga abin da ke cikin wasiƙar, sako ne daga Hatib ibn Abi Balta'a, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah.
Zuwa ga wani ɓangare na kafiran Makka Qurayshawa, wato ainihin yana ba su labarin wani ɓangare na al'amarin da ya shafi manzon Allah. Allahu akbar! Kaga ladabin sahabbai. Ali bin Abi Talib ya san me wasiƙar ta kunsa, me Hatib ya ce musu a cikin wasiƙar, kuma su waye rubutawa, amma bai faɗi sunayen waɗanda ya rubuta ɗin ba, bai kuma ambaci da me da me ya ce da su ba, menene abin da ya bayyana musu na ɗabi'a ko halin manzon Allah da yake ciki, bai faɗi hakan ba cikin ruwaya. Sai manzon Allah ya kira Hatib bin Abi Balta'a, ya ce me yasa kai haka? Yace manzon Allah, kar kai mun gaggawa. Sauran abokanai na cikin muhajirai da muka yi hijira daga Makka muka zo Madina duk suna da dangi a Makka waɗanda za su kare musu dukiyoyinsu da gidajensu da ƴan uwansu, ba za su bari a cuci ƴan uwansu ba, suna da kabila da suke dangantuwa zuwa gare ta. Ni kam a cikin Qurayshawa bare ne, asali na ba Qurayshi ba ne ba, zama ne ya kawo ni, ba ni da wanda zai kula min da dukiyata da gidajena da na baro na hijira. Da haka sai na rubuta wasiƙa na faɗi wani abin da ba zai cutar da annabin ba ko musulunci ga kafirai, dai in ribaci zuciyarsu, wannan ya sa su kare mun dukiyata da gidana da ke Maka har in koma, tun da ba ni da dangin da za su kare mun. Wannan shine, amma ba na yi haka ba dan kafirci, ba na yi haka ba dan ridda da barin addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ji wannan magana tashi sai ya kalli sahabbai ya ce gaskiya ya faɗa, abin da ya faɗa muku da gaske ne, ba yayi ba ne dan ridda, ba yayi ba ne dan fifita kafirai akan mummunai, ba yayi ba ne dan barin addinin musulunci. A'a, yana ganin yana da wata maslaha ta duniya, kuma abin da ya faɗa ba zai cutar da annabin ko manzon sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin sa. Duk da haka Umar dan Khattab ya ce manzon Allah ba ni izini in fulle masa kai. Manzon Allah ya ƙyale shi, baka san ba ya je yaƙin Badar, ba ka da masaniya, mai yiwuwa ma Allah ya kalli wanda suka je yaƙin Badar gaba ɗaya sai kai daga yau ku yi duk abin da ku ga dama na gafarta muku. Ma'ana yana da wata sadiqa, wani aiki gagarumi da yayi na ciyar da musulunci gaba, shine halartar yaƙin Badar, wanda zai iya zama sanadiyar kankare abin da yayi na wannan kuskura. To wannan abin da ya faru, wato ainihin Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa ayar ta sauka ne domin wannan. Sai Allah ya saukar da wannan ayati, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Aka ga hankalin Hatib bin Abi Balta'a cewa abin da kai yau an riga an yafe, amma daga yau ba ma kai ɗaya ba, duk mummunai inda suke maza da mata bai halatta ba su kaunaci kafirai ko su taimake su ko su nuna suna tare da su ta kowace irin hanya. Daga wannan lokaci aka rufe wannan tarihin. Hatib bin Abi Balta'a bai sake ba, manzon Allah ya ba da labarin an gafarta masa saboda halartar yaƙin Badar, sannan kuma gashi mummuni ga hijira ga kaza da sauransu waɗanda yake da su, yana da sawabiq fil Islam. Allah ko ya ce innal hasanatu yuzhibna sayyi'at zalika zikra lil zakirin. Ubangiji kuma ya kaddara haka domin hakan ya zama sanadiyyar saukar wannan aya da za ta zama mana guzuri na zaman mu a duniya har zuwa mu gaban Allah gobe kiyama, ba shi halatta mu so kafirai. A wata ayar daban Ubangiji ya ce la yattakhidul mu'minuna kafirina awliya min dunil mu'minin, kada mummunai su riki kafirai a matsayin masoya su ƙyale mummunai yan uwansu. Wa man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay, dukkan wanda ya aikata haka to shi ba kowa ba ne a wajen Allah, ya zama bazzar bazara, bai da kowa da wani tsayi, bai da kowace kulawa daga wajen Ubangiji ta'ala. Al-Imam Ibn Kasir ya ce abin da Allah ɗin nan ya hana dukkan wanda ya aikata shi, ayar tana nufin to ya riga ya barranta daga Allah kenan, ba shi ba Allah. Ma'ana duk wanda ya so kafiri ya ƙyale mummuni, ba shi ba Allah a ranar tashin kiyama. Sayyid Qutb ya ce ma'anarsa shine bai da kowane irin matsayi a wajen Allah, ba za a danganta shi ba a ce masa bawan Allah, ana nufin wanda Allah zai ba shi kulawa da kariya da kuma ba shi lada da saka shi gidan aljanna da tsirin tashi daga wuta, ba za a danganta shi ba ta hanyar wannan dangantuwar, sai dai a danganta shi ta fuskar Allah ya halicce shi, sannan ba akan addini yake ba, ba akan aqida yake ba, sannan babu wata igiya da ta kulla shi da sauran mummunai, sannan babu wata kariya da yake da ita a wurin mummunai na cewa su kare masa jininsa ko dukiyarsa lokacin da kafirai za su cuce shi. Dan abin da yayi na fifita kafirai akan mummunai ya cire shi daga musulunci, ya kai cikin tawagar kafirai. Allah ya tsare mu. Ya zama manisancin dangantaka tsakanin shi da Ubangiji, ba da kowace alaka tsakanin shi da Allah. Ba shi halatta mutum yayi wannan sai in yayi ne a matsayin takiyya. Kafirai sun tsare shi a wani lokaci a wani wurin da ba yadda za a yi tsira har sai ya faɗi abin da suka ce masa ya faɗa, ko da abin ya shafi Jingina abin da bai dace ba ga musulunci ko manzon Allah, in ya faɗi wannan da nufin ya kuɓutar da kansa, wannan babu komai. Dan Allah ce falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa, sai in kun yi wannan ne a matsayin taqiyya. To ita ko taqiyya kawai ka faɗa ne a harshe dan ka da musu, a zuci baka tare da su, a aiki ba wani kazar kazar da kai na taimaka musu. Ka'idar taqiyya kenan. Amma matuƙar ka taimaka musu, wato a aiki da kazar kazar ɗinka da nishaɗinka da karsashinka, ballantana kuma ka so su a cikin zuciya, to wannan ya wuce taqiyya. Mutum ya canza sheka kenan daga musulunci ya koma tsantsar kafirci. Imani a wurin mummuni matsayinsa babban matsayi ne. Imani wani tsari ne na rayuwa da Allah ya tsara wa musulmai da yake kaɗaita tsakaninsu tare da bambancin launin fatarsu ko yarensu. Imani wani tsari ne da yake mantar da waɗanda suka siffanta da shi bambancinsu na launin fata ko gari ko yare ko sashi daga cikin sasanni na ƙasa ko ɓangarori na ƙasa, ta yadda al'umma za ta zama kaɗaitacciya ta fuskar maganganunta da ayyukanta, kaɗaitacciya ta fuskar manufofinta na rayuwa, kaɗaitacciya ta fuskar alƙiblarta. Al'umma ta zanto ta tsaya tsayuwar duka don fuskantar dukkan ƙalubalen da ke fuskantar ta, wala Allah ta fuskar ilimi, tattalin arziki, siyasa da sauransu. Ya ƴan uwa mummune, mu sani Ubangiji ta'ala ya kore imani ga dukkan wanda yake ƙaunar kafirai, ya kore imani ga dukkan wanda ya so kafirai. Kafiran nan ko da iyayensa ne, ko da ƴaƴansa ne, ko da danginsa. Yace la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ba yanda za a yi wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya kasance ya kaunaci kafirai, ko da kafiran nan sun zanto iyaye ne, ko da sun kasance ƴaƴa ne, ko da sun kasance ƴan uwa ne, yayye ko kanne, maza ko mata, ko da sun kasance dangi ne na ɓaryar uwa ko na ɓangaren uba, ba yanda za a yi su kaunace su. Masu irin wannan sifa ta yadda ba sa ƙaunar kafirai ta kowace irin hanya, Allah ce ula'ika kataba fi qulubihimul imana. Irin waɗannan ne waɗanda Allah ya zana imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin min, ya karfafe su da wani ruhi na musamman daga gare shi, wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah zai shigar da su aljanna da ƙoramu ke gudana ƙarƙashin benayenta, khalidina fiha, za su dawwama a ciki, ba mutuwa ba tsufa, radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Allah ce ulaika hizbullah, waɗannan su ne ƴan tawagar Ubangiji. Ala inna hizballahi humul muflihun, ƴan tawagar Ubangiji kuma su ne masu cin nasara a duk inda suke. Karkashin wannan aya sai ya kudu ke cewa zuciya guda ɗaya ce kowane mutum yake da ita, ba mutum wanda yake da zuciya guda biyu. Ita kuma zuciyar nan guda ɗaya babu yanda za a yi ƙaunar ababai guda biyu kishiyoyin juna ta haɗu a cikinta, ƙaunar Allah da manzansa da mummunai da ƙaunar kafirai waɗanda suka kafircewa Allah da manzansa. Babu yanda za a yi zuciya ta yalwaci waɗannan al'amura guda biyu. Da haka ko dai ka ƙaunaci Allah da manzansa da mummunai tsantsa, ko ka ƙaunaci kafirai tsantsa, amma ka haɗa guda biyun ba za su haɗu ba. Yadda ruwa da wuta ba su haɗuwa, ruwa ya ci gaba da ansa sunan ruwa, wuta ta ci gaba da ansa sunan wuta. Yadda baya yiwuwa a ce kana ciki kana waje a lokaci guda, ko dai kana cikin ko kana wajen. Yadda baya yiwuwa a ce kana da rai matacce ne kai lokaci guda, ko dai matacce ko rayayye, to haka san kafirai da san Allah da manzansa ba su haɗuwa a zuciya ɗaya. Ko dai mutum ya so Allah da manzansa kaɗai ko ya so kafirai kaɗai. Da haka Ibn kai Sayyid Qutb yake cewa imma dai imani imma kafirci, amma haɗa guda biyu lokaci guda babu yanda za a yi haɗu. Ku sani ya ƴan uwa, ana kasa mutane ne gida uku. Kashi na farko wanda ake ƙaunarsa ƙauna ta gaba ɗaya, shine dukkan mummunin da ya imani da Allah da manzon Allah, ya tsaya tsayin daka wajen ayyuka na musulunci, yi na yi bari na bari, abin da ya shafi aqida ta zuci, abin da ya shafi magana, abin da ya shafi aiki, ya ƙaunaci Allah da manzansa kuma ya ƙaunaci sauran mummunai, ya ƙi kafirai, wato ya ƙi kafirci sannan kuma ya ƙi kafirai, ya gabatar da maganar manzon Allah da dokarsa akan dukkan wata magana, akan dukkan wata doka. Wannan za a ƙaunace shi ne gaba ɗaya. Na biyu wanda ake son shi ta wani ɓangare a ƙi shi ta wani ɓangare, shine musulmi wanda ya yi aiki na gari da ko mummunan aiki. Za a so shi a taimake shi gwargwadon abin da yake tare da shi na aiki na gari, za a ƙi shi a yi gaba da shi Gwargwadon abin da yake tare da shi na sharri da mummunan aiki. Dalili bisa ga haka, hadisin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, wani mutum da ake kira Abdullahi, ana masa laƙabi da Himar ko Abdullahi bin Himar, akan kawo shi gaban manzon Allah, ya sha giya, a yi masa bulala, ya tafi, baya hana gobe ya sake sha. To wata rana da aka kawo shi ya sha, sai wani ya ce: "Ma aksara ma yu'ta bihi." Iso da dama akan zo da shi, yi mamakin yadda ake kawo wannan bawan Allah cikin maye, yayi marisa, Allah la'ance shi. Sai manzo Allah ce: "La tan an kurka la'ance shi, innahu yuhibbu Allah wa rasuluhu." Yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan bawan Allah ya sha giya, amma manzon Allah ya tabbatar da yana ƙaunar Allah da manzon Allah. Wato yana da wani ɓangare na alkhairi na imani da aqida, duk da cewa gashi yanzu irtakaba kabiratan min al-kaba'ir, ya zakiwa wata kabira daga cikin kaba'irai. Imaninsa za a so shi dan shi, amma saban da ya kuma za a yi masa ukuba saboda wannan saban. Imanin baya hana ai ukuba, ukubar kuma ba ta sa a la'ance shi, a fitar da shi daga cikin musulunci. Da haka sai a kama shi a yi masa bulala, amma kuma wannan bai hana cewa shi mummuni ba ne. Da haka kuma sai a zarge shi, wannan bai hana shi mummuni ba ne ba. Wato kaga wanda yake da ɓangare na asosi kenan, wani ɓangare kuma na aƙi shi. Na biyu, na uku, mutumin da za a ƙi shi gaba ɗaya shine wanda duk ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafircewa mala'iku, ya kafircewa littattafan da Allah ya saukar da manzannansa da ranar tashin kiyama, bai imani da kaddara ba, wala Allah ta fuskar alkhairi ko sharri, ko ya ƙyale wani rukuni cikin rukunin musulunci baya yi, ko ya hada Allah da wani wajen bauta, ko ya kirkiri wata bid'a ya riya cewa ta fi abin da manzon Allah ya zo da shi. To duk mutumin da yake wannan kafiri ne tsantsa, kuma za a ƙi shi ƙi na gaba ɗaya, mutumin da yake ɗaya daga cikin al'amuran da aka ambata a baya. Wanda Allah ya faɗa cikin wani hadisi ingantacce wanda ya karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, wanda ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad da Al-Mustadrak na Al-Hakim an-Naisaburi da sauran littattafan hadisi: Awsaqu ura al-iman, awsaqu ura al-iman al-muwalatu fillah wal mu'adatu fillah. Mafi kwari, mafi ƙarfi cikin igiyoyin imani, al-muwalatu fillah, taimakon juna dan Allah, al-mu'adatu fillah, kin juna saboda Allah. Wato ka taimaki mai san Allah da manzansa, ka ki mai kin Allah da manzansa. Wannan ita ce mafi ƙwarin igiya cikin igiyoyin imani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi ƙarfi. Wal hubbu billah wal bughd billah. Duk abin da zaka so ka san shi dan Allah, duk abin da zaka ki ka ki shi don Allah. Ya ƴan uwa, abin da ya gabata ɗin nan na bayyana wajibcin son mummune da kin kafirai, adawa da kafirai da abin da suke na kafirci, wannan baya nufin bai halatta ba a yi musu ihsani a matsayin su na ɗaiɗaiku, musamman idan an san yin ihsanin zai jawo su zuwa ga musulunci. Manzo Allah ya kyautata wa waɗansu daga cikin kafirai wanda ihsanin ya sa sun musulunta. Wannan baya nufin cewa ya halatta a zalunce su, a danne haƙƙinsu, a ci dukiyoyinsu, a zubar da jininsu babu gaira babu dalili. Wannan ya ci karo da ka'ida ta addinin musulunci. Wancan daban, wannan abin kuma daban. Za ka ƙi su a zuci, ba za ka taimake su ba kowane irin taimako, amma baya hana kai musu ihsani dan ka nuna musu addinin ka ya ginu akan ihsani. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Bai halatta ba ka zalunce su, ka danne musu haƙƙin su, ka ci dukiyar su, ka zubar da jinin su ba tare da wani dalili ba. Yin hakan bai dace ba a cikin addinin musulunci. Duk wanda ya zalunci dukiyar kafiri dan kafiri ne, ya ƙwace dukiyar kafiri kawai dan kafiri ne, ba yaƙi ko jihadi ake na musulunci ba, dan zalunci da cin zali kai masa fashi ko sane ko yaudara, to ka tabbatar cewa ka aikata laifi daga cikin laifuka. Kar ka ɗauka musulunci ya baka lasisin kai haka. Waɗannan al'amura guda biyu ne mutum baya iya bambance su in ba ya koma zuwa ga Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina ba. Wani sai ya ɗauki ɓangaren da ya nuna aiwa kafirai ihsani, a taimaka musu, kar a zalunce su, sai ya nuna wannan yana nufin goyon bayan su, san su, ƙaunar su, taimakon su, wanda wannan daban ne. Wani sai ya ɗauki ɓangaren da ya ce ku ƙi kafirai, ku yi bara'a da su, sai ya ɗauka wannan yana nufin zaluntar su, danne musu haƙƙin su, musguna musu cikin abin da ba su cancanci a musguna musu ba, ko rashin yi musu ihsani, ko rashin yi musu kyauta in ta kama. To kaga wannan Kuskuren fahimta cikin addini ke sa mutum ya ɗauki ɗaya daga cikin matakan nan guda biyu. Wanda ya ɗauki matakin farko ya yi kuskure, wanda ya na biyu ya yi kuskure, duk da cewa girman kuskuren kire na kan bamban, domin duk wanda ya kaunaci kafiri ƙauna ta har zuci, wannan fa fita ne daga cikin musulunci. Amma wanda ya zalunci dukiyar kafiri, abin da ya kabira ce daga cikin kaba'ira, amma ba za a ce ya fita daga cikin musulunci ba. Ma'ana dai kowanne laifi ne. Addinin musulunci addini na tsaka tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ubangiji ya turo ku, ya sanya ku ku wannan al'umma ta Annabi Muhammad dan ku zanto al'umma ta tsaka tsakiya. Wasat wato udul kenan, adalai masu adalci. Wasat wato al-akhyar, zarata zababbu cikin zababbu daga cikin mutane. Kuma wasatun yarda al-anamu bi hukmihim idza nazalat ihda al-layali bi mi'zami. Sune al-wasat, zababbu waɗanda duk halittu sun yadda cewa za su yi musu adalci, ba za su zalunce su ba, sun yadda cewa ba za su danne musu haƙƙinsu ba. Haka ake so mu kasance. Da haka ya ƴan uwa, dukkan mataki da za mu ɗauka, wanda siyasa za ta samu ɗauka, wanda kasuwanci zai samu ɗauka, zaman tare zai samu ɗauka, aikin gwamnati zai samu ɗauka, maƙwabtaka za ta samu ɗauka, ya zanto mataki ne wanda bai ci karo da wannan ƙa'idoji waɗanda Alƙur'ani da hadisan manzon Allah suka yi sharhinsa, suka yi bayaninsa ba. Lalle mu ki kafirai, amma wannan baya nufin kar mu musu ihsani, wannan baya nufin mu zalunce su. Lalle mu so mu ne mu fifita su akan kafirai. Wannan ita ce ka'ida ta addini. Da haka hatsari ne mai girman gaske a samu waɗansu tambaɗaɗɗu, wato ainihin su ɗauki kafiri su fifita shi akan mummuni. Wannan hasara ce, wannan lalacewa ce. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya shirye su. Dukkan mutumin da yake goyon bayan kafiri, mu mummune babu yanda za a yi mu goyi bayan sa. Kuma a yanzu daga cikin 'yan siyasar mu akwai wanda sun ɗumauce, sun makauce, in ma dan kwangila da aka ba su, in ma dan waɗansu 'yan miliyoyi da motoci da aka ba su, in ma dan alƙawalin tazarce da aka musu, waɗanda suke fifita kafiri, kafirin da ya cuce mu, Obasanjo kowa ya san ya cuce mu a ƙasar nan. Tun da ake ba taɓa bakin mulki ba wanda ya cutar da musulunci kuma ya cutar da kafircin ba, hatta wanda ba musulmi ba ya cutu a wannan ƙasar ta hanyar karya lalata arzikin ƙasa, ta hanyar sata, ta hanyar damfara, lalacewar hanyoyi. Dukkan waɗansu hanyoyi da aka ɗan samu aka gyara kaɗan kaɗan aka musu faci lokacin PTF, a yanzu sun riga sun kwanta dama. Kaduna zuwa Zaria da mutum zai tashi daga nan Kano ya biya, idan kana da karamar mota, ₦30 zuwa, ₦30 dawowa, ₦60, ka biya kuɗi don ka yi fanto akan hanya, ka biya kuɗi don ka fasa taya saboda ramuka da ke kan hanya. Biya kake amma ba a gyara maka. A wani lokaci aka taɓa yin wannan zalunci a wannan ƙasa? Idan ka tashi da Kano zaka Sokoto, kana cikin tashin hankali. Kai daga Gusau kawai zaka je Sokoto, saboda jihohi ne guda biyu masu shari'a, titi ne na gwamnatin tarayya, amma an ƙyale shi ramuka. Wani ramuka idan mutum ya faɗa ba za a gan shi ba, inda mutum zai kwanta a cikin ramin ba za a gan shi ba. Duk waɗannan mun riga mun gansu a cikin wannan ƙasa. Ga zalunci, ga yadda ya cuci musulmai, aka kore su daga ayyukan soja, daga ayyukan 'yan sanda, daga dukkan waɗansu ma'aikatu na gwamnatin tarayya, aka ci mutunci. Soja na ƙarshe da ya rage wa musulmai babban hafsan soja a wannan ƙasar a cikin sojojin Najeriya, sati biyun ƙarshe ɗin nan aka tilasta shi dole ya ritaya, duk a lokacin Obasanjo ɗin nan. Amma kuma tare da haka waɗansu ɓata gari daga cikinmu, ko gwamnoni, ko waɗansu karuwai 'yan siyasa, ko waɗansu 'yan daudun 'yan siyasa, har yanzu suna ƙoƙarin wasu ɗauko Obasanjo su tallata shi a nan, su kaɗa masa ƙararrawa a karɓe shi. Ubangiji ta'ala ce: la yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay. Da dai mummune ba sa riƙar kafirai a matsayin abin ƙauna. Dukkan wanda ya aikata haka ba kowa ba ne shi a wajen Allah, shi banza ne. Kawo ko mahalicinka ya ce kai banza ne cikin suratu Al Imran, ba dalilin da zai sa mu ce kai nagari ne, har sai lokacin da ka tuba, har sai lokacin da ka dawo. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabb al-alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka واتبع رضاك يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وقوموا الى صلاتكم.